A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka yi alkawari, a daidai wannan lokaci za mu gabatar da tsokaci akan wasu bayanai da Dr. Ahmad Gumi ya zo ya yi bayan dawowarsa daga Iran, bayan sun gudanar da mitin na abin da ya shafi wato yaƙin da Isra'ila take yi da Palestine ko kuma da Gaza. To, ‘yan uwa musulmi, mun ga akwai buƙatar a ɗan haska wasu abubuwa, a yi tsokaci akan wasu gaɓoɓi da shi Dr. Ahmad Gumi ya ambata, waɗanda haƙiƙanin gaskiya suna buƙatar ƙarin bayani, kuma suna buƙatar a fito da mutane wasu abubuwa don jama'a su ƙara fa'idanta ta ɓangaren sanin abin da yake gudana a duniya da kuma matakai da ƙasashen musulmi suke ɗauka game da wannan yaƙi da Isra'ila take yi da Falasɗin ko kuma da wato Gaza. To, jama'a, kafin mu danna bayanan shi Dr. Ahmad Gumi, mu ji abin da ya faɗa, sannan tsokacinmu ya biyo baya. Ya kamata mu ɗan gabatar a taƙaice. Ya kamata mu ɗan gabatar a taƙaice cewa saƙon Dr. Ahmad Gumi a dunƙule yana nuna wa al'umma cewa ƙasar Iran, ƙasar nan ta 'yan Shi'a, 'yan Shi'a na Iran su ne suke kishin musulmi na Falasɗin sama da sauran ƙasashen musulmi irin su Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa na duniya ko ƙasashen musulmi na duniya irin su Misra da makamantansu. Cewa Iran su ne suka ja suka wuce gaba wajen kishin Falasɗinawa da kuma taimakonsu da agaza musu da jajanta halin da suke ciki na wannan yaƙi da Isra'ila take musu. To, haƙiƙanin gaskiya jama'a, ba haka lamarin yake ba. Wannan lamari da shi Dr. Ahmad yake haskawa mutane a haka cewa ƙasar Iran ita ce take kishin musulmi, ƙasar Iran ita ce take kishin Falasɗinawa, ƙasar Iran ita ce ta tsaya kai da fata, ta yi tsayuwar daka wajen ba da kariya ga Gaza da Falasɗinawan da Isra'ila take wa ruwan bama-bamai, cewa ƙasar Iran su ne suke wannan aiki, wannan ba haka ba ne. Wannan ba haka ba ne, kuskure ne wannan fahimta ta Dr. Ahmad Gumi wacce yake yaɗawa cikin al'umma, har ya kawo wasu abubuwa ya ƙara ɗorawa a kai. To amma jama'a, kafin mu je ko ina, za mu fara tabbatar wa al'umma, za mu fara tabbatar wa masu kallonmu da sauraronmu cewa Dr. Ahmad Gumi, babu shakka dalilai ƙwarara sun nuna cewa bai fahimci wannan ƙadiyya ta Falasɗin ba, har a matakinta na ƙasar Falasɗin ɗin, bare kuma a matakinta na duniya. Mutumin da dalilai suka nuna cewa wannan faɗa da yake faruwa tsakanin Falasɗinawan Gaza da Isra'ila da ƙasar Isra'ila, Yahudawan Isra'ila, yaƙin nan da yake gudana har a matakin ita ƙasar Falasɗin, har a matakin Falasɗin, dalilai sun nuna cewa Dr. Ahmad Gumi bai fahimci abin da yake gudana ba a matakin ƙasar Falasɗin. To ya za a yi kuma ya fahimci abin da yake gudana a matakin duniya? Har ya tsokaci cewa me Saudiya ta yi, me matakan da Saudiya ta ɗauka, wanne irin tallafi ta bayar, me kishin ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen musulmi ga 'yan uwansu musulmi na Falasɗin, wane irin taimako suka yi musu. In dai a iya cikin ƙasar baka iya fahimta ba, to kaga yaushe kuma za a yi zancen zaka fahimci abin da yake faruwa a sauran ƙasashe na duniya? Me yasa na ce haka? Za ku ji daga bakin Dr. Ahmad Gumi cewa shi ne ya yi jagorancin buɗe asusu a nan Kaduna, babban masallacin Malam Abubakar Gumi na nan Kaduna.
Masallacin abin nan, wane ne abin nan, masallacin nan na Kaduna. Masallacin nan na Kaduna shine yayi jagoranci aka kira, shi ya jagoranci aka kira wato shi ambassador na Palestine har zuwa Kaduna, wannan masallaci nasa. Ya gabatar da shi gaban al'umma, aka buɗe asusu, aka gabatar, aka ce a tallafawa wato Falastinawa da Isra'ila take yaƙar su, a tallafa musu. Aka haɗa kuɗaɗe, aka haɗa kuɗaɗe, aka tara, aka bawa shi wannan wato safir, shi wannan ambassador, ambasadan ita ƙasar Palestine, aka tara masa waɗannan kuɗaɗe aka bashi, cewa ga tallafin 'yan uwa musulmi daga ƙasar Najeriya suna tallafa wa 'yan uwansu Falastinawa na Gaza. To abin da zai nuna cewa Dr. Ahmad Gumi bai fahimci ƙadiyyar Falastin ba har a matakinta na ƙasar Falastin shine wannan tallafi da ya tara naira miliyan 50, naira miliyan 50 da ya tara daga hannun mutane bayan an buɗe asusu, an tara taimako ya kai naira miliyan 50, aka bawa shi wancan ambassador na Palestine. Wannan ambassador da ka bawa wannan tallafi, ambassador ne na Mahmud Abbas, wanda su Gaza ba ta ƙarƙashin mulkinsu. Gaza tana ƙarƙashin Hamas. Tsakanin Mahmud Abbas da shi da wannan ambassador nasa na Najeriya da sauran ambassadors ɗinsa na duniya, tsakaninsu da Hamas, waɗanda su suke riƙe da jagorancin Gaza inda ake yaƙin, su ma yaƙi ne tsakaninsu, faɗa ne tsakaninsu. Mahmud Abbas da ka tara wa naira miliyan 50, ka ba wa ambasadansa cewa ya aika wa Mahmud Abbas saboda yaƙin da Isra'ila take yi da Gaza. To shi ma Mahmud Abbas ai faɗa yake yi da Gaza ɗin. Waɗanda ka ba wa miliyan 50 su ma faɗa suke ai da Hamas. Su a wajensu Hamas 'yan ta'adda ne. Mahmud Abbas Hamas 'yan tawaye ne a wajensa. Sun yi masa tawaye, sun riƙe Gaza, sun ƙi su shiga ƙarƙashin gudanarwarsa, kuma yaƙarsu yake yi. Yanda Isra'ila take yaƙar Hamas, shi ma Mahmud Abbas haka yake yaƙar Hamas. Yana kallon su 'yan tawaye, yana faɗa da su. To ka tara naira miliyan 50 daga wajen abin nan mutanen Najeriya. An tara naira miliyan 50 ka ba wa wanda shi ma yana faɗa da Hamas. Shi ma yana kallon Hamas a matsayin 'yan ta'adda. Jama'a, wannan ya isa ya nuna cewa Dr. Ahmad Gumi bai fahimci wannan matsala da take faruwa a Palestine, bai fahimce ta har a matakin Palestine ɗin ba. Har a cikin ƙasar Palestine baka fahimci abin da yake faruwa ba. To me ya kai ka tsokaci akan Saudiya da Misra da sauran ƙasashen duniya cewa wanne tallafi suka bayar, wanne taimako suka yi wa 'yan uwansu musulmi a Palestine, wanne irin jimami suka nuna, wanne irin gwarzantaka da 'yan uwantaka suka nuna wa Falastinawa? Kai da a ƙasar ma ka tara kuɗi ka ba waɗanda ba da su ake rigimar ba. Mahmud Abbas ɗin da ka kira ambasadansa daga Abuja ya zo nan Kaduna, masallacin Sardauna ko Ahmadu Bello Sardauna ɗin nan, ya zo har Kaduna, ambasadan Palestine ya zo Kaduna, aka tara miliyan 50 ka sa masa akawun ɗinsa. Ai ba da su ake faɗan ba. Ai faɗan Isra'ila da Gaza bai shafi su Mahmud Abbas ba. Wannan ambasadan da suka aiko Abuja, ai ambasada ne na Mahmud Abbas, shugaban ƙasar Palestine, wanda Gaza take ƙarƙashin 'yan tawaye na Hamas, ba ta ƙarƙashin Mahmud Abbas. Kaga da ka tara tallafinka ba 'yan Hamas ka bawa ba, waɗanda nan ne inda ake yaƙin tsakaninsu da Isra'ila. Ka ɗauki miliyan 50 ne ka bawa waɗanda su abin bai shafe su ba. Ambasadan Palestine ƙarƙashin jagorancin Mahmud Abbas bai da alaƙa da Gaza, ba ta ƙarƙashin mulkinsu. Gaza tana ƙarƙashin 'yan tawaye na Hamas. Mahmud Abbas yana yaƙar Hamas a matsayinsu na 'yan tawaye da suka ƙi sallama wa gwamnati.
Su ma suka ce su ma gwamnati ce mai zaman kanta, suka riƙe Gaza da wasu ɓangarori da suke kewaye da ita. Amma ƙasar Falasɗin ba ta hannunsu, tana hannun Mahmud Abbas. To kaga Malam Ahmad Gumi, Dr. Ahmad Gumi, iyakacin wannan abu da kai ya kamata ya haska wa 'yan Najeriya cewa wallahi tallahi kai ma baka san inda aka fara ba, bare ka san inda aka tsaya. Kuma wallahi baka san abin da yake faruwa a Falasɗin ba, ko kuma tarihin menene ma shi wannan yaƙin na Falastinawa da Isra'ila. Baka san tarihin abin ba, bare ka san inda aka tsaya. Iyakacin wannan kwabar da ka yi ta ɗiban miliyan 50 taimakon yaƙin Falasɗin da danƙawa waɗanda yaƙin bai shafe su ba. Su ma suna yaƙi da Gaza ɗin ne a matsayin cewa Hamas 'yan tawaye ne. Wannan kwabar da ka yi ta haska wa 'yan Najeriya cewa Dr. Ahmad baka fahimci wannan ƙadiyya ta Falasɗin har a matakinta na Falasɗin ba. Har a matakinta na Falasɗin baka santa ba. To ya za a yi kai tsokaci akan matakinta na duniya? Ya za a yi ka faɗi cewa menene mawaƙif ɗin Saudiya? Ai ba ya za a yi ka san abin da Saudiya ta yi? A cikin Falasɗin ma baka san abin da yake gudana ba. Jama'a, wannan ya isa dalili ko bai isa dalili ba? Ya isa dalili. A ƙasar baka san abin da yake gudana ba, to ya za a kuma a matakin duniya ka yi magana har ka ce wai Iran, wai ƙasar Iran su ne masu kishin Falastinawa, su ne suka ja suka tsaya, amma su Saudiya su ba ruwansu, sun kau da kai, ana ta kashe mata da ƙananan yara? Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Baka san abun ba ne, baka san abun ba ne. Man takallama fi ma la ya'rif ata bil ajaib, wa man takallama fi ghairi fanni ata bil ajaib. Idan ka yi magana cikin abin da baka sani ba, za a yi mamaki, za a yi dariya, za ka ba wa mutane mamaki da al'ajabi. Wannan 'yar naira miliyan 50 da ka haɗa ka turawa Falastinawa, yanzu zan danna maka sauti ka ji dala biliyan nawa ƙasar Saudiya ta aika zuwa ga Gaza. Ka gane, ba kai da ka aika wasu Mahmud Abbas ba waɗanda yaƙin bai shafe su ba. Yar naira miliyan 50 ɗin da ka tara a Najeriya ka aika wa kuma waɗanda ba ruwansu da yaƙin, bai shafe su ba, ba ma su ake yaƙa ba, su ma suna yaƙar Gazzan a matsayin Gaza na 'yan tawaye a wajensu. Ka fahimce ni? Su ita Saudiya da ke ta san me yake gudana a Gaza, dala biliyan, dala, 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 ina maimaita ma, dala biliyan nawa ƙasar Saudiya ta aika zuwa ga Gaza, ba zuwa ga su Mahmud Abbas ba, zuwa ga Gaza, don tallafawa waɗanda wannan rikici na yaƙi ya afka musu, da ba su tallafi, da ba su taimako, da nuna musu ‘'yan uwantaka ta musulunci da soyayya. Sannan menene ambasadan ƙasar Saudiya na Palestine, wace irin, wato wane irin saƙo ya faɗa a social media? Me ya gaya wa Amerika? Me ya gaya wa Isra'ila? Me ya gaya wa duniya cewa wannan shine matsayar ƙasar Saudiya akan wannan lamari? Bayan tallafi na kayan abinci na biliyoyin daloli da ƙasar Saudiya take aikawa yana shiga. To amma ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne Dr. Ahmad ya zama duk baka san waɗannan abubuwan ba. Ba abun mamaki ba ne, saboda waɗanda suke jagorancinka, waɗanda suke haska maka abin da za ka yi, su ne 'yan Ikhwan. 'Yan Ikhwan ne suke haska maka. Su kuma 'yan Ikhwan, duk wani alkhairi na ƙasar Saudiya binne shi ake yi. Duk wani alkhairi na Saudiya a wajen abin nan, a wajen 'yan Ikhwan, ana haƙa rami ne mai zurfi a binne. Sannan za a nemo ko yaya suke da wani kuskure a haska wa duniya, a yaɗa shi a duniya, amma alkhairinsu kuma a binne. Duk abin da ƙasar Saudiya ta yi na wulaƙanta Amerika da jijjiga tattalin arzikin Amerika bayan wato wannan yaƙi na Ukraine da Rasha, yaƙin Ukraine da Rasha ya ɓarke. Rasha ta daina fitar da gangar fetur, ta daina sai da wannan fetur da take sayarwa, wanda kusan duniya da shi ta dogara. Kuma Rasha ba ta da na biyu a duniya idan ba ƙasar Saudiya ba. Amerika ta jijjiga, Lokacin da Rasha ta daina fitar da wannan fetur nata, wannan ganga 12,000 ɗin nan, ganga 12,000 da Rasha take fitarwa kullum, ana kaiwa kasuwar duniya ana sayarwa, a nan Amerika take sayan fetur. Da Rasha ta shiga yaƙi da Ukraine, shikenan sai Rasha ta daina fitar da wannan fetur saboda ta jijjiga Amerika da sauran ƙawayenta masu tallafawa Ukraine don yaƙar ita Rasha ɗin. Nan take Amerika ta garzayo, shugaban ƙasar Amerika ya taso da ƙafarsa har cikin wato abin nan Jidda, har nan Jidda ya sauka, ya haɗu da Muhammad ibn Salman. Ya ce ya zo yana bara wajen Saudiya, da Allah Saudiya ta taimaka ta ninka fetur ɗin da take fitarwa a kullum, maimakon ganga 12,000 ta mai da shi ganga 24,000, don ta toshe wancan gibi da aka samu na Rasha. Wancan gibi da aka samu na Rasha, saboda wato Amerika ta ci gaba da siyan fetur a duniya, tana gudanar da al'amuran ta yau da kullum. Nan take Muhammad ibn Salman ya tashi tsaye, ya ce ba za su ƙara ko ganga ɗaya a ganga 12,000 ba, a gaban shugaban Amerika. Ya ce kai, su za su rage ma. Shugaban Amerika yana komawa, maimakon ganga 12,000 da Saudiya take fitarwa a kullum a kasuwar duniya, aka mai da shi ganga 8,000 daga ganga 12,000. Saudiya ta azabtar da Amerika, maimakon a ninka aka sake ragewa, sai da litar fetur a ƙasar Amerika sai da ta kai abinda za a iya ƙiyasta shi da ₦5,000 ta Najeriya. Kowace lita ɗaya ana sayanta a ₦5,000. Litar da muke saya 600 yanzu muna cewa fetur ya tashi. A Amerika sai da ta kai ₦5,000. Kuma da Saudiya ta amsa kiran Amerika, da Saudiya ta amsa kiran Amerika cewa ta ninka wannan fetur da take fitarwa daga ganga 12,000 ya koma ganga 24, da Amerika bata tsinci kanta a wannan mawuyacin hali ba. Shi yasa sai Amerika ta koma sai zanga-zanga ake wa shugabannin nata, sai tsine musu ake yi, sai kaza sai kaza. Sai Saudiya ta sake ragewa ma saboda Amerika ta sake shiga bala'i, saboda Amerika ita take taimakawa Isra'ila wajen yaƙar Falastinawa. To ka duba ka ga ta inda Saudiya take azabtar da masu taimakon Isra'ila ɗin, don karya Isra'ila da karya masu taimakonta. Tun daga yaƙin Ukraine, yaƙin Ukraine dama wannan NATO su ne a bayan Ukraine, su ne sa American da sauransu, su ne a bayan Ukraine, suna ƙoƙarin yaƙarta, yaƙar Rasha. To wancan yaƙi yana raunata su. Wancan yaƙi na Ukraine da ake yi da Rasha yana raunata America, yana raunata su, yana ja musu asara da sauransu saboda taklufa ta yaƙi. To sannan a nan ɓangaren Saudiya ta sake matsa musu lamba, domin ita ce ƙasa guda ɗaya a duniya da za ta iya fitar da man fetur ɗin da za su iya saya su toshe giɓin da suka rasa na abin nan na Rasha. Ba inda za su samu inda za su toshe wannan gibi sai daga Saudiya. Saudiya maimakon ta ƙara sai ta sake ragewa. To kaga Malam Dr. Ahmad Gumi, waɗannan abubuwa na siyasa ta duniya da suke gudana, na san duk baka san su ba. Duk baka san su ba, baka san ta ina Saudiya take azabtar da Amerika ba. Yanzu duka zan danna maka waɗannan sautuka da bidiyo, zan nuna maka me ya faru lokacin da shi Amir Muhammad ibn Salman ya tashi a gaban shugaban ƙasar Amerika, ya tashi ya ce Saudiya bata shirya ƙara ko ganga ɗaya akan ganga 12,000 ba. Ya ce ko ganga ɗaya Saudiya ba za ta ƙara ba, Amerika sai dai ki mutu, kuma bala'in da kuke ciki sai dai ya ƙaru. Duk duniya kuma ba ƙasar da za ta ba da fetur, ba ƙasar da take da man fetur ɗin da za ta iya toshe musu wancan giɓi na Rasha idan ba Saudiya ɗin ba. Amma wannan jarumi, Wannan jarumin matashi Muhammad ibn Salman, Allah ya ƙara masa lafiya, wato yariman Saudiya kenan, Allah ya ƙara masa lafiya, ya tashi a gaban idan Amerika, a gaban idan shugaban ƙasar Amerika da muƙarrabansa waɗanda suka rako shi, ya ce musu ko ganga ɗaya ba za a ƙara a ganga 12,000 ba. Sannan kai sai da shugaban ƙasar Amerika ya ɗan ƙara gyara abin nan ɗinsa, 'yar abin nan ɗin da yake suke sawa a kunna, tana musu tarjama, tana fassara musu larabcin zuwa ga turanci, suna sata a kunna haka. Da ya ji sai da ya wata karkarwa haka ya sake gyarawa. Ka kalli bidiyon da kyau. Muhammad, Saudiya ita ce take azabtar da Amerika. Amerika ita ce mai ɗaurin gindi ga Isra'ila don yaƙar Falasɗin. Duk duniya kuma ba wanda yake riƙe da wannan igiyar da zai iya azabtar da Amerika idan ba Saudiya ba. Kuma abin da Saudiya take yi kenan. Maimakon a ƙara fetur ɗin da ake siyarwa a kullum daga ganga 12,000 a ƙara musu zuwa ganga 24, a toshe musu giɓin Rasha, sai aka ma rage daga 12,000 aka mai da shi 8,000 ma. Amerika ta sake shiga bala'i. Amerika ta shiga, aka yi ta fama da zanga-zanga a can Amerika. Tsadar rayuwa da bala'i Amerika ya sake ninkuwa akan Amerika. Saboda Saudiya ta ƙi ta fitar da fetur a kasuwar duniya ta sayar. Kuma duk duniya ba ƙasar da za ta iya fitar da fetur ɗin ta sayar idan ba Saudiya ɗin ba. Duk duniya ba mai wannan fetur ɗin. Mu nan Najeriya ba ana lasafta mu a cewa ƙasa mai fetur ba, cikin manya-manyan ƙasashen da suke da arzikin man fetur. Najeriya fa iya abin da muke iya fitarwa a kullum shine ganga 2,000. Najeriya fa iya abin da muke iya fitarwa a kullum a kasuwar duniya ɗanyen man fetur, nift, ɗanyen man fetur da ake cewa, Najeriya kullum tana fitar da ganga 2,000 a kasuwar duniya. Saudiya kullum tana sai da ganga 12,000. Ina fata muna fahimta. Ina fata muna fahimta. Mu ganga 2,000 ne kullum abin da ake fitarwa a Najeriya. Ina fata muna fahimta, yawa musulmi. To da haka kaga abin da yake faruwa shine ƙasar Saudiya bisa ga jagorancin shugabanninta su ne waɗanda suke wato azabtar da wannan. Yana gyara mun cewa ina nufin, ya ce yana nufin ganga miliyan 12. Eh, afuwan jama'a, ba wai abin nan 2,000 ba, ina cewa miliyan 12. Eh, Najeriya tana fitar da miliyan 2,000, ganga miliyan 2,000. Kusan mu ba harkar mu bace wannan abubuwa na siyasa da sauransu. To amma mun yi ƙoƙarin mu haɗa wasu abubuwa waɗanda wannan bawan Allah bai sani ba don mu haska masa abin da bai sani ba. Ga abin nan an haska wa duniya, an yada a ko'ina, amma ba za ka ji wani malami ɗan Ikhwan ya ɗauko wannan yana gaya wa duniya cewa ƙasar Saudiya ga abin da ta yi wa Amerika lokacin da Amerika take neman a ƙara wato fitar da adadin fetur da ake sayarwa daga Saudiya. Saudiya ta ƙi ƙarawa, ta ma rage. Saboda me? Don a raunata wa? Don a raunata Amerika. Amerika ita ce mai ɗaurin gindi ga Isra'ila wajen yaƙar Falasɗin. Raunata Amerika raunata abin nan ne. Eh, haka ne, haka ne. Malam Awwal shi ma yana gyara mun, ganga miliyan 2 abin da Najeriya take fitarwa. Kama yanda Saudiya take fitar da ganga miliyan 12, haka Rasha ganga miliyan 12. Su ne ƙasashe guda biyu a duniya waɗanda suka fi kowa arzikin man fetur. Da Rasha da Saudiya su suke kai wato ganga miliyan 12 a kullum ta Allah, a kullum ta Allah ganga miliyan 12 nift, wato ɗanyen man fetur da ake magana. Ɗanyen man fetur ganga miliyan 12 abinda Saudiya take sayarwa a kullum ta Allah, take kaiwa kasuwar duniya ta man fetur. Haka Rasha. To Rasha tunda ta fara yaƙi da Ukraine kuma ta gane America tana taimakawa Ukraine, sai ta daina fitar da man fetur gaba ɗaya.
Saboda a raunata Amerika da ƙawayenta masu taimakawa Ukraine. Sai ya zamana Amerika ba ta da mafita, dole sai ta sunkuya ta durƙusa wa Saudiya, ko Saudiya za ta amsa ta toshe mata wannan gibi. Saudiya ta fitar da man fetur ɗin da zai toshe mata giɓin wato Rasha. Amma Saudiya, Muhammad ibn Salman ya ƙi amsawa, ya taka su a gaban duniya, ya murtuke fuska, ya wulaƙanta Amerika. Shugaban ƙasa har Jidda, shugaban ƙasar Amerika har Jidda, amma aka kore shi ya koma ba tare da ya samu biyan buƙatarsa ba. To amma kaji wani malamin Ikhwan yana yaban Saudiya, yana cewa sun wulaƙanta arna, sun wulaƙanta Amerika, sun taka Amerika. Kaji wani malamin Saudiya yana faɗin wannan. Sannan abu na biyu, tallafin da Saudiya take aikawa wato Falastinawa a Gaza, a Gaza, Dr. Ahmad Gumi, a Gaza, tallafin da take aikawa a Gaza, ba wai kai ka je ka ba wasu Mahmud Abbas ba, waɗanda su ma faɗa suke da Hamas, su ma Gaza ba ta ƙarƙashin su, Gaza ba ta ƙarƙashin su Mahmud Abbas. Ambasadan Palestine na Abuja ɗin nan da ka kira shi Sultan Bello, da ka kira shi nan Kaduna masallacin Sultan Bello ɗin nan. Ambasadan Palestine bai da alaƙa da Gaza, Gaza ba ta ƙarƙashin su, Gaza tana ƙarƙashin 'yan tawaye a wajensu. Gaza tana ƙarƙashin Hamas, Hamas kuma 'yan tawaye ne. Ka tattara kuɗaɗen 'yan Najeriya ka ba wa waɗanda yaƙin bai shafe su ba. To kaga ka nuna wa duniya cewa baka san abin da yake faruwa ba, baka san matakan Saudiya da take ɗauka wajen karya Isra'ila da karya masu goyon bayanta ba Amerika. Amerika da take goyon bayan Isra'ila yanzu tana cikin bala'i. Kuma wa ke taka ta a duniya yanzu? Wane ne yake wulaƙanta Amerika yanzu? Wa ke azabtar da Amerika yanzu? Babu a duniya idan ba ƙasar Saudiya ba. Muhammad ibn Salman ɗin da kuke zagi dai. Muhammad ibn Salman ɗin da kuke zagi shine dai wanda yake takawa waɗannan arna burki, shine ya zame musu matsala a faɗin duniya yanzu haka. To amma siyasar ta duniya ɗin ma ba ku santa ba, ba kwa fahimtar ta. Wai Iran, wai ƙasar Iran, yaran waɗannan Yahudawa, Iran ƙawar Isra'ila, Iran ƙawar Amerika, wai Iran wai su ne wai masu kishin musulmi a Falasɗin, wai ba Saudiya da Misra da sauran ƙasashen musulmi ba. To ka san wannan bai san me yake yi ba, kuma bai fahimci abin da yake faruwa ba. Ka san wannan bai san abin da yake faruwa ba, bai fahimci kuma bai ma san tarihin ita ƙadiyar Falasɗin ɗin ba. In ba haka ba, lokacin da ƙasashen Larabawa duka, da Saudiya da Bahrain da Imarat da Kuwait da Misra da sauran ƙasashen musulmi a 1967 ɗin nan, lokacin da suka haɗu suka ba da sojojinsu don yaƙar Isra'ila da kare Gaza ko Gaza, ko kuma mu ce Falasɗin, ƙasar Falasɗin gaba ɗaya, lokacin da Isra'ila ta ciyo iyaka tana ɗiban ƙasar Falasɗin tana ƙarawa a ƙasarta, a lokacin Iran tana cikin waɗanda suka aika sojojinta a 1967? Dr. Ahmad, kai nake tambaya. Ina Iran a lokacin? Ina kishinta ga musulman Falastinawa? Ta aika soja ko guda ɗaya lokacin da aka yi wannan yaƙi, yaƙi mai kama da yaƙi na duniya, duniyar musulunci ta Larabawa ta haɗu ta ba da sojoji don a kare 'yan uwansu musulmi na Falasɗin, aka yaƙi Isra'ila da sojojin Amerika da Ingila da aka aiko don su kare Isra'ila a lokacin? Saudiya tana sahun gaba, ta aika sojojinta, an kashe mata sojoji dubunnai, ta rasa makamai, ta rasa sojoji, ta yi asarar dukiya da arziki, duk saboda kare Isra'ila. A lokacin Iran tana cikin ƙasashen da suka ba da sojoji? Kowa ya ba da sojojinsa.
Kowa ya aika sojoji, kowa ya ba da makami. Iran kaɗai ce ta ja ta koma gefe saboda su ƙawayen Amerika ne, su ƙawaye ne ga Yahudawa, su munafukai ne. Akwai munafukai irin waɗannan Iran ɗin, 'yan Shi'a. Sannan wai yanzu ma matsalar da ake fama da ita yanzu haka, wai wa ma ya kunna yaƙin, wa ma ya haddasa wannan fitinar, kuma menene ma haƙiƙanin yaƙin? Haƙiƙanin yaƙin fa shine waɗannan Iran ɗin, waɗannan 'yan Shi'an da ka je kana tunanin wai suna kishin Falasɗinawa, su ne fa munafukan da suke ƙulla makirci da Isra'ila da Amerika, a ƙulla makircin da za a haddasa yaƙi, a sake korar Falasɗinawa, a sake kwasar filayensu da ƙasarsu, a ƙara wa Isra'ila. Makirci ne fa kawai ake shiryawa. Makirci ne fa ake shiryawa. Me zai nuna haka? Menene zai tabbatar da wannan magana? Shine waɗannan 'yan Iran, waɗannan 'yan Shi'a da kake gani, yaran Yahudawan Isra'ila, su ne suke sponsoring ɗin Hamas don su je su tsokano Isra'ila, su ɗan jefa wasu bama-bamai a Isra'ila, a ce an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza, don a bawa Isra'ila damar ta girka manya-manyan wato makamai, ta harba su cikin Gaza, ta kashe mata da ƙananan yara, ta ce ai su suka fara tsokanarta. Wannan fasalo ne fa don Isra'ila, duk lokacin da Isra'ila take so ta ƙara faɗaɗa ƙasarta, to sai a yi amfani da Hamas, a ce to ku Iran ku ba su makami, ku ce ga tallafinku, ga taimakonku, ku iza su su kawo mana hari. Shine fa abin da yake faruwa. ‘Yan Hamas dama karnukan farauta ne na su waɗannan Yahudawa, karnukan farauta ne na Yahudawa da su da Iran. Sai ya yi amfani da Hamas a haska wa duniya cewa Hamas ta kai hari akan Isra'ila, ta kashe wa Isra'ila soja 25. Shikenan, to an bawa Amerika da Ingila dama a matakin duniya su aiko da makamai, su aiko da sojoji zuwa ga Isra'ila, a harba akan Falastinawan Gaza, a kashe mata da ƙananan yara, a ƙona dukiyoyi, a kore su. In aka kore su, sai kuma a sake tarewa, a hana su dawowa. Ina ba da muna fahimta. To kaji abin da yake faruwa. Ai ba wanda ya haddasa fitinar yaƙin Isra'ila da Falastinawa, ba wanda yake rura wannan idan ba Iran ba. Ai Iran su ne yaran Amerika, su suke amfani da Hamas don a haska wa duniya cewa Falastinawa ne suka fara tsokanar Isra'ila, don haka a ba ta dama ta yi lugudan wuta akan musulmi a zirin Gaza. Shine abin da yake faruwa. Amma mutum ya zo yana magana, bai san mafarin zance ba, bai san ƙarshensa ba. Jama'a, ga bayanan ambasadan ƙasar Saudiya na Falastin, bari ku ji bayanansa.
في زيارته للضفة الغربية قبل قليل، أكد السفير السعودي لدى فلسطين القنصل العام في القدس نايف السديري أن السعودية تعمل من أجل إقامة الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشرقية.
عن أهمية القضية الفلسطينية بالنسبة للمملكة العربية السعودية على أساس قرارات الشرعية الدولية وحل الدولتين، وأن تكون إن شاء الله تقام دولة فلسطين وعاصمتها القدس الشرقية. بطبيعة الحال العلاقات التي تربط المملكة العربية السعودية مع دولة فلسطين علاقات تاريخية بدأت منذ عهد المغفور له الملك عبد العزيز، ثم أبناء الملوك حتى الآن في العهد الميمون لمولاي خادم الحرمين الشريفين. اهتمام سمو سيدي ولي العهد بالقضية الفلسطينية ليس جديد، ولكنه حريص على أن تكون المنطقة إن شاء الله والعالم في أمن واستقرار، لأن هذا ينعكس إيجابا على كل شعوب العالم.
من جانبه أكد وزير الخارجية الفلسطيني.
Wato wannan jawabai ne na ambasadan ƙasar Saudiya na Falasɗin, ambasadan Saudiya a ƙasar Falasɗin. Yana bayanin cewa Waɗanne irin matakai ne Saudiya ta ɗauka, kuma me Saudiya take sanar da duniya game da matsayarta akan wannan yaƙi da Isra'ila take wa Gaza? Sannan menene matsayar Saudiya, me Saudiya take gaya wa duniya? Kai, Saudiya ai ba ma sai ta sa wani ambasada yayi bayani ba. Wannan taku da ta yi wa Amerika, wannan azabtarwa da